أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kama wannan yini mai albarka. Yau Asabar, 2 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1448 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan August, shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa atammu taslim. Ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna yi ma Allah maɗaukin sarki godiya. A jiya mun fara daga aya ta farko zuwa aya ta 12 a cikin Suratu Taha, kuma mun yi bayanin cewa yau za mu tashi wato wajen karanta fa'idojin da waɗannan ayoyin suka ƙunsa. Kenan daga aya ta 96 ta cikin Suratu Maryam har zuwa aya ta 12 wato a cikin Suratu Taha. Abinda malamai ke cewa, min fawa'idil ayat, daga cikin fa'idojin wayannan ayoyi, laisa inzalul qur'ani al'azim li it'abin nafsi fil ibada. Saukar da Alqur'ani mai girma bai zamo domin wahalar da rai wajen ibada ba. Ba wai an saukar da Alqur'ani mai girma domin a wahalar da mu wajen yin ibada ba ne ba. Shi yasa ma kaga cewa Allah maɗaukin sarki duk abin da ya shar'anta mana babu ƙosawa a ciki, kuma babu takurawa a ciki. Wa idhaqatu al mashaqqati al fadiha, ko kuma ɗanɗana ma rai wahala wacce take mai muni. Wa innama huwa kitabu tazkira, shi Alqur'ani littafi ne da yake tunatar da bayi. Yantafi'u bihi alladhina yakhshawna rabbahum, wa'anda suke amfana da shi su ne masu jin tsoron Allah a sirce da bayyane. Fa'ida farko kenan. Sai fa'ida ta biyu, qarana Allahu bainal khalqi wal amri, Allah ya haɗa tsakanin halitta da kuma ba da umarni. Fa kama annal khalqa la yakhruju anil hikma, kaman yanda halitta Allah ba ta ficewa daga hikima. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta akwai hikima a ƙarƙashin wannan abun. Halittar mutane da aljanu da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da kowa da komai, da akwai hikima a ciki. Idan ka sani, kai magana game da wannan hikiman don wani ka ya amfana. Idan baka sani ba, kada ka shure, ka zama jahili kenan. Idan mutum bai san hikiman ba, sai ya ce shi bai ga hikimar da ya sa Allah ya yi kaza ba. To kaga jahilci kenan. Dama ai Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, abinda aka baku na ilimi kaɗan ne, ba zai yi ka san komai ba. Ai kowa ba wanda ya isa ya ce shi ya san komai. Za dai ka san iya abinda ka sani wanda Allah ya sanar da kai. In duk bayan za su haɗu a tara da abin da aka ba su na ilimi, abin da Allah ya ba su na ilimi ɗan kaɗan ne akan abin da Allah ya yi na halittu. To wabi da haka, abin da mutum ya sani ya faɗi, abin da mutum bai sani ba kada ya magana kan shi, sai ka kuɓuta. Wa kadhalika la ya'muru wa la yanha illa bima huwa adlun wa hikma. To ka sani Allah bai yin umarni, Allah baya hana wani abu, wato ya hana a faɗi ko a aikata, bai yi illa bima huwa adlun wa hikima, sai abin da yake ya ƙunshi adalci da kuma hikima. Saboda haka ba kowa ne lalle lalle sai ya sani ba, akwai abubuwan da ba a sani, Allah ya bar su a ɓoye. Sai na uku, ala zauji wajibul infaqi ala ahli, wato Ciyar da iyali, ciyar da mata ta aure ya zama wajibi akan miji. Min ghidha'in, na abinci, wa kisa'in, da tufafi, wa maskanin, da matsuguni, wa wasa'il, da wasu hanyoyi. Hanyoyin nan na tadfi'a, wasu abun da za a yi amfani da su lokacin sanyi don su samar da ɗumi. Waqtal bardi, lokacin sanyi. Duk abu ne da ake so miji ya kawo gwargwadon yadda Allah ya hore mishi. Mun fahimta ko? Haka ake so miji da ya tanaji, matar shi ta aure tanaji gwargwadon yadda Allah ya hore mishi. In ka gyara kanka, ka gyara ma. Idan baka gyara ba, wasu yana daga cikin dalilan da suke tambaɗewa kenan, saboda bai gyara matar ta gida ba. To tunda ko bai gyara matar ta gida ba, akwai yiwuwan ya tambaɗe. Shi yasa ma da ake cikin wahala. Mutum ba ya da halin yayi mata biyu, sai tunda ya kasa gyara ta gida, sai ya kama leƙe-leƙen abin da bai da ƙarfi, ya je ya kawo mata biyu ya ajiye. Cin su wahala, ɗawainiyar su wahala, in Allah ya bayar da 'ya'ya karatun su wahala, da sauran dukkan ɗawainiya wahala. To akan me baka da hali? Kada ka yarda da ka yi irin wayannan abubuwan. Ya kamata a ce abubuwan da matanka take ɗaurawa na tufafi, ta ɗaura tufafin da zai baka sha'awa, ba tufafin da suke ‘yan kaɗan sun koɗe ba. Ya zamanto cewa tana da tufafi na canzawa, ya zamanto cewa tana da tufafi waɗanda suke ba sa sa kai ƙyamata, tufafin da suke bayyana a fili da tufafin da suke ɓoye bai sa kai ƙyamata. Ya zamanto cewa ya wajaba akan miji ya samar da abinci mai kyau don fata ta kyau, ba ya zamanto ana ganin allon kafaɗa ba, ana ganin kwarmin ido, ido ya zuru-zuru ba abinci. Kaga duk ba daidai ba ne ba wannan. A tanajin mata kayayyakin tsafta na gashi, na jiki, na tufafi, duk a tanada, na kwanciya duka a tanada, fata ta sheƙi duka a tanada, abinci a samu mai kyau, a samu kula da lafiya mai kyau. To kaga kai ma sai ka amfana. To amma idan ya zamanto cewa an gaza tsare ci, an gaza samar da wurin kwanciya mai kyau, an gaza samar da tufafi mai kyau da abin sha mai kyau, to dole ne ka ga mace nan da nan ta tsufa ai. Kuma shikenan mutum bai taɓa natsuwa. Allah madaukakin sarki ya gyara mana. Yanzu za mu shiga sabon karatu kenan ko? A ɓangaren ayoyin Alkur'ani za mu soma daga aya ta 13. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
To a lokacin da Annabi Musa ya iske wannan wuta, ma'ana ya iske wannan haske, sai ya ji kira da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi. To ga daga cikin ganawar da Allah ya yi da Annabi Musa alaihi salam, bayan ya ce mishi inni ana rabbuka fakhla'na alaik, wannan wuri da ka zo, to ni Ubangijinka ne, ina wannan wuri, kuma ka tuɓe takalmanka. Innaka bil wadil muqaddas tuwa, domin kai kana rafi wanda yake abin tsarkakewa a bagiran shi, wuri ne da an tsarkake shi. To shine aya ta 13 yake cewa ana ikhtartuk, kuma ina sane da duk bayina, amma kai na musamman ne, na zaɓe ka. Fastami, saboda haka ka saurari lima yuha, ga abun da za a yi maka na wahayi. Allah ya ce ni ne na zaɓe ka ya kai Musa, na zaɓi ni stafaituka alan nasi, ni na zaɓe ka akan mutane, bi risalati, da saƙo na wanda za ka aika wa mutane na simin ɗa'a, simin ibada, wa kalami, kuma na zaɓe ka don in yi magana da kai, kuma na zaɓe ka don wannan maganar da na yi da kai ka isar da ita zuwa ga mutane, kana mai musu umarni, kana mai musu hani, kana mai faɗi musu zaɓin Allah da umarnin Allah. Ni ne na zaɓe ka.
Sabida haka fastami lima yuha, ka ji abun nan da aka yi maka wahayi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ai wa ana stafaituka ya Musa litablighi risalati, ni ne na zaɓe ka ya kai Musa domin ka isar da manzanci na, ma'ana saƙo na. Fastami lima uhihi ilaika, ka saurari abun da zan yi maka wahayi don ka isar da kyau, ka saurara. Na'am.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa, aya ta 14 kenan, wato saƙon da yake mafi mahimmanci da nake so bayina su sani. Innani ana Allah, Allah ya ce ni ne Allah, abun bauta kenan. La ilaha illa ana, in ji Allah, ba wanda ya cancanta da a yi mishi ibada sai ni. Wannan ne ‘yanci da na saman ma bayina. Bayina ba wulaƙantattu ba ne ba, ba ƙasƙantattu ba ne ba. Na daraja su, na ɗaukaka su, na fifita su, su yi min ibada ni kaɗai. Wani na bai cancanci ibada ba. Ni kaɗai ne ya cancanta da a yi min ibada ta gaskiya. Ibada ko da aka yi wa wani na to ƙarya ce, kuma ba za ta fitar da mutum daga cikin kunci ko damuwa ba, ba kuma za ta samun mutum wani amfani ko ɗaukaka ba. Saboda haka kai yanzu kai abun koyi ne ya kai Musa. Fa'budni, kai min ibada. Idan an ce ibada, ana nufin abin da Allah yake so na abin da za a faɗi da abin da za a aikata da kuma abin da yake so a yarda, abin da yake so a ƙudirce. Mu miƙa wuyanmu zuwa ga Allah muna masu imani, muna masu yarda, muna masu sakankancewa, muna masu saranda. Wannan shine ibada da za a yi domin neman yardan Allah, kuma a yi kamar yadda Allah ya ce, sannan kuma a yi wato a yi shi wato kan jiki kan ƙarfi. Bayan nan sai ya ce, to kaga nan an faɗi wato rukuni na farko daga cikin rukunan musulunci, shine kore bautan wani Allah da tabbatar da bautan Allah shi kaɗai. Sai rukuni na biyu ya ce wa qimis salata, kuma ka tsayar da sallah, li zikiri, wato dan ya zamanto cewa kana mai tunani, kana mai ambato na a lokacin da ka zo sallan. Idan an zo yin sallah, lokaci da ake ambatan Allah ta hanyar girmama Allah, ta hanyar tsarkaka Allah, ta hanyar wato daraja Allah, ta hanyar faɗin kalmomi wanda Allah ke so na sunayen Allah da siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Yace to saboda haka ka yi haka. Ai innani ana Allah la ma'budu bi haqqin ghairi, ni ne Allah, in ji Allah yake faɗi ma Annabi Musa, babu wani abun bauta na gaskiya sai ni, in ji Allah. Fa'budni wahdi, ka bauta min ni kaɗai, in ji Allah. Wa addi salata, kuma ka bayar da sallah, ko ma'ana ka yi sallah, ala akmali wajhin, akan mafi cikar fuska, wato akan mafi cikan yanayi da tsafta. Litazkurani fiha, dan ka tuna ni, dan ka ambace ni a cikin ita sallan. Sai aya ta 15.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
To tun a wancan lokacin Allah ya ce ma Annabi Musa, inna sa'ata, sai dai tashin kiyama, atiyatun, tana fanan tafi, akadu ukhfiha, amma na yi kusa da in ɓoye ta, ta inda babu wanda zai santa a cikin halittuna. Ma'ana wannan lokaci na tashin kiyama na ɓoye, babu wanda zai san lokacin a cikin halittuna baki ɗayansu. Manzanni da annabawa ba su san lokacin ba, mala'iku ma ba su san lokacin ba, ni ɗaya ne na san lokacin, ni da na halicci kowa da komai. Kuma na yi haka ne litujza kullu nafsin bima tas'a, don ama kowane rai sakamakon abin da ran ya aikata. Alheri, ran ya ga alheri; sharri, wannan ran da ya ga sharri. Shi yasa na ɓoye. Wannan ce hikiman ɓoye lokacin tashin kiyama. Amma kuma jinkirinta ba wai yana nuna ba za a yi lokacin ba.
A'a, lokacin na nan tafe, lokacin yana nan tafe. Ai inna sa'ata atiyatu la mahala, tashin kiyama na nan tafe ba makawa, wa waqi'a, kuma za ta auku. Akadu ukhfiha, wanda nake ɓoye ta, fala ya'lamu waqtaha makhluqun, duk wani halitta da na yi ba zai san wannan lokacin ba. Walakin ya'rifuna alamatiha, sai dai halittuna za su iya sanin alamomin tashin kiyaman, bi ikhbarin nabi lahum, ta inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba su labari ga alamomi. In an ga wayannan alamomin, to lokaci yayi. Akwai alamomi ƙanana, akwai alamomi manya. Alamomi ƙanana waɗanda ba su bayyana ba cikinsu kaɗan ne. Alamomi manya guda 10 ne, kuma babu wanda ya bayyana a ciki. Idan sun soma bayyana, to shikenan fa, an tafi kenan. Wayannan alamomin manya guda 10 ne. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu wato kan sanin cewa tashin kiyama ta kusa, don kuma mu yi aiki Allah ya mana sakamako. Lakin sai dai tujaza kullu nafsin, za a saka wa kowane rai, bima amilatu, da abin da wannan ran ya aikata, khairan kana aw sharran, alheri ne ya aikata ko sharri ya aikata, zai ga sakamako. Ran kowa zai ga abin nan. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aikin alheri, gwargwadon nauyin zarra zai gani, Allah ba zai tauye mai ba. Wanda ya aikata sharri, gwargwadon nauyin zarra zai gani, Allah zai nuna mishi. To kaga sai mu roki Allah, Allah madaukin sarki ya taimake mu akan alheri. Na'am, sai aya ta 16.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
To ya ce fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, wanda bai imani da tashin kiyama ba kada ya kange ka, kada ya juyar da kai, ya sa maka guba kai ma ka ki imanin, kaka yarda da wannan. Shi wannan da bai imani da tashin kiyama ba, wata ba a hawahu, ya bi son ran shi, to kada ka yarda ya juyar da kai, ya kange ka ga barin yin imani da tashin kiyama, ga barin yin aiki domin ka tarar da sakamako na alheri. To idan ko ka yarda aka maka haka, fatar da sai ka halaka. Mun gane ko? Wannan fatar daɗin da dalun ne, sai ka halaka. Ba daidai yake da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kaga wancan ba ne ko? To wannan shi yasa muke koyar da karatun Qur'ani. Kaga yanzu idan ka ce can, idan ka ce fatar da, wala sawfa yutika rabbuka fatarda, da sannu ubangijinka zai ta baka haka halaka ka ce kenan in ka ce fatar da. Kaga dole sai dai ka ce fatarda, haka yarda. Nan kuma idan ka ce wata ba hawawu, ya biye san ran shi, fatarda, ka yadda, kaga nan ma ka yi ɓanna. Ana nufin fatarda sai ka halaka. Idan ka yadda wanda bai imani da lahira ba, kuma bai imani da Allah ba, ya kange ka, ya juyar da ka, ya raba ka da yin imani tashin kiyama, ya raba ka da aiki, ya raba ka da tsayar da sallah, to shikenan sai ka halaka. Abinda Allah ke nufi kenan. To kaga wajibi ne a tsare harfa, a faɗe su a mafitarsu, a kuma cika sufofinsu. Ai fala yasrifannaka an at-tasdiq biha wal isti'dad laha bil amal salih man la yu'minu biha min al kuffari, wanda bai imani da tashin kiyama ba daga cikin kafirai, wata ba hawawu, kuma ya bi san ran shi, shine ya bi san ran shi, nafsahu min al muharramat, ma'ana ya bi san ran shi na abubuwan da aka haramta. To fala yasrifannaka, kada ka yadda ya kau da kai ko ya juyar da kai, ani tasdiqi, gabarin gazgatawa, biha, da tashin kiyama, wal isti'dad laha, da kuma yin tattali ko yin shiri saboda tashin kiyama, bil amali salih, ta hanyar aikata aikin ƙwarai, aikin da Allah ya ce ayi shine aikin ƙwarai, ko aikin da manzon Allah ya ce ayi shine aikin ƙwarai.
Aikin da kuma za a yi shi saboda Allah shine aikin ƙwarai. Bacin Allah ya ce a yi, to sai kuma in an yi shi saboda Allah. Sannan bacin Allah ya ce a yi kuma an yi wannan aikin saboda Allah, to sai in an yi koyi da sunna, shine ya zama aikin ƙwarai. To kakka saki wannan da ya biye masarrai daga cikin kafirai, ya biye ma abubuwan da aka haramta, bai imani da lahira ba, to kakka yadda ya kau da kai ga barin yin imani, ga barin gasgatawa, ya kau da kai ga barin yin tattali ta wajen yin aiki na gari. Fata halika, sai ka halaka, bi sababi zalika, dan saboda ƙin gasgata tashin kiyama, dan kuma saboda ƙin yin aikin ƙwarai. To kaga wajibi ne a kiyaye, a yi nesa da haka. Na'am, sai aya ta 17.
وما تلك بيمينك يا موسى.
To yanzu Allah maɗaukakin sarki yana ganin Annabi Musa kamar yadda yake ganin kowa. Babu wani kusa da nesa a wurin Allah. Mun fahimta ai ko? Babu kusa da nesa a wurin Allah, babu haske da duhu a wurin Allah. Shi yasa wato abin da yake baki kuma wanda yake ɗan ƙarami yake tafiya akan baƙin dutse, kamar yadda Allah ke ganin shi inda haske, haka yake ganin shi a cikin duhu. Ba wani bambanci ta wajen ganin da Allah yake mai wajen duhu ko haske. Wannan halittu ne ake ma wannan bambancin. Mu halittu ne ke da wannan. Idan abu yana kusa ko da ƙarami ne, mu iya ganin shi in yana daga cikin abin da ido ke iya gani. In kuma yana nesa, ko da mai girma ne, mu gan shi a ƙarami ko ganin ma ya gagara. Shi yasa muke ganin taurari ƙanana, shi yasa muke ganin rana da wata ƙanana, saboda sun yi nesa da mu. To Allah Maɗaukakin sarki babu wani abin da yake nesa da shi. Ya ce wala qad khalaqnal insan, haƙiƙa Allah ne ya halicci mutum. Ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah kuma ya ce mu mufa kusa da shi mutum da muka halicce shi, ma'ana ɗan adam, fiye da wannan jijiya da take kai rayuwa a jikin shi. To kaga babu wani wanda yake nesa da Allah, kowa kusa yake da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ya kamata kowa ya sani, ka rufe kanka a ɗaki kana tare da Allah, kai da wani ne ku biyu, Allah ne na ukunku, ku uku ne, Allah ne na huɗunku. Babu wani ganawa da masu ganawa suke, su uku ne sai an tadda Allah ne na huɗu, su huɗu ne sai an tadda Allah ne na biyar, ko ƙasa da haka ko sama da haka, sai sun tadda Allah Maɗaukakin sarki na tare da su, kuma zai ba su labarin abin da duk suka aikata a gobe kiyama. Alheri zai ba su labari, sharrin ma zai ba su labari, duk za a ba da labari. Yanzu kaga duk abubuwan da aka yi wanda suke ɓoye ba a yi su a gano ba, tunda ai ba ana aiki ne da molanka ba, da doka ake aiki. To nan an sha, amma a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba a sha ba, saboda Allah zai bayani. Wanda duk suka shirya tsiya ta sanadiyan kawo Boko Haram ko banditry da duk wani ta tsiya da aka shirya, duk wani sharri da aka ƙulla a ko'ina ne a duniya, Allah zai ba da labarin sha gobe kiyama. Zai ba da labarin duk wanda suka yi, zai tona asiri. Yawma tubulas sara'ir, rana ne da za a tona dukkan asiri. To me ya wajaba gare ka? Kai tattalin yin aiki mai kyau, kai tattalin yin imani, kuma ka tuba, ka kuma gyara aiki, ka mayar da haƙƙi zuwa ga ma'abota haƙoƙin da ka ɗauka, sai mutum ya kuɓuta. Mun gane ai ko? To ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mishi: wa ma tilka biyaminika ya Musa, mecece ke hannunka na dama ya kai Annabi Musa? Me kake riƙe da shi a hannu? Allah ya fi shi sanin me ke hannun shi. Mun fahimta ai ko? Amma Allah Maɗaukakin sarki ya yi mai tambaya ne don ya yi mai wata baiwa da wannan abin da ke hannun shi, ya tabbatar da cewa yalle ne wannan faɗakarwa ne Allah ya ma Annabi Musa. Annabi Musa ya san me ya ɗauka. To sai Allah yake tabbatar da cewa ka dai san sanda ce ke hannunka ko? To sai Allah ya tambaye shi, kai da kanka faɗi Abin da ke hannunka. Ai wa ma tilka allati biyadika al-yumna ya Musa, menene abin nan da ke hannunka na dama, ya kai Annabi Musa? Allah ke tambaye shi. To a aya ta 18 ga abin da ya ce.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
To ga abin da Annabi Musa ya ce, ƙala ya ce, ya Ubangiji mahalicci abin bauta na gaskiya, hiya asaya, wannan sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina wato jingina da ita. Kun san sanda ana kafe ta a jingina jikinta ko? Haka makiyayi ke yi. Mun fahimta ai ko? Wa ahushu biha ala ghanami, kuma da ita nake amfani wajen kakkaɓo wato a abincin dabbobi wanda yake wato makale a jikin itatuwa da rassa, sai in sa in kakkaɓo da wannan sandar da ke hannuna, ta inda ya yi musu tsawo ba za su iya daga kai su kai zuwa gare shi ba, sai in kakkaɓo musu don ya zuba a ƙasa su ci. Waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma ina da wasu abubuwa na daban wanda take min amfani ita wannan sandan. Mun fahimta ai ko? Kaga ai baka shiga daji kawai zikau hannunka ba komai ba. Mun fahimta ai ko? Idan ga sandan nan za ta yi maka kariya, in kura ce kanka za ka kori kura da wannan, ko damusa ko maciji ko dage da dai abubuwa da dama, wannan sandan da ke hannunka suna jin tsoro in sun gani. Mun fahimta ai ko? To saboda haka sanda makami ce hannunka. Shi yasa irin dattawa na da, inda dattawa suke, idan suka ganka a daji ko a bayan gari su da sanda a hannunka, suka ga ba sanda a hannunka, sai su kira ka, in ka kusa da kai sai su ɗaga su rafka ma, su ce, me yasa kake yawo ba sanda? Mun fahimta ai ko? Yawa, wannan kenan a irin rayuwa ta da kenan ko? Amma ko yanzu ne ya zamanto cewa zaka shiga daji, to bai kamata ka tafi zikau ba. Mun fahimta ai ko? Ko yanzu ne zaka shiga daji, to bai kamata ka tafi zikau ba. Dole kai sai ka samu abin rikewa a hannu, ba haka kawai kana tafiya zikau ba. Ko yanzu ne wani dalili, kamar yanzu misali a lokacin hankali na kwance, akwai masallacin da na yi limanci, ina zuwa sallan asuba, kuma anguwa ne ma ba daga anguwar da nake zuwa wata anguwa. To kaga kana tafiya a hanya akwai karnuka, ta yiwu kaga karnuka su kai uku ko sama da haka. To in ba sanda a hannunka akwai matsala, domin akwai karen da an horar da shi in ka tsuguna ba zai gudu ba. To amma kaga in ga sanda, wani courage ne kake ba kanka. Kaga wannan shine za ga cewa soja ko da yaushe makami na hannun shi yana tafi da shi. Mun fahimta ai ko? Saboda ba da kariya. To wannan abun nan din kariya ce ba ya kankanuwa ba. Yace akwai abubuwan amfani da suke min wanda kenan bai ambata ba. Qala Musa, Annabi Musa ya ce, hiya asaya, sanda ta ce, atamidu alaiha fil mashi, ina jingina ko ina dogara kan wannan sandan, fil mashi, ga tafiyar da nake yi. Mun gane ai ko? Wa akhbutu biha shajar liyasquta waraquha li ghanami, kuma ina kakkabo ko ina bugo itatuwa, ina bugan wato itatuwa domin wato ganyen ya faɗo saboda tumaki na. Kenan ma'abuta tumaki akwai alheri tare da su. Mun gane ko? Manzon Allah ya yi kyakkyawan yabo ga ma'abuta tumaki. Wanda duk ke kiwon tumaki to zai iya kiwon mutane. Shi yasa za ga duk annabin Allah sai ya kiwon tumaki. To wannan kiwon tumakin zai baka dama na ka iya kiwon mutane. Mun fahimta ai ko? Dan za ka iya yin haƙuri da kangarewansu da tambelansu. In ka iya yin haƙuri da wannan, to za ka iya shawo kan mutane. Wali fiya manafi'u ghairu ma zakartu, kuma akwai sauran abubuwan amfanin da sandar ke mun wanda ban ambata ba. Na'am.
قال ألقها يا موسى.
To anan ne Allah maɗaukakin sarki zai nuna shine mai iko. Sanda dai ba ta da rai. Sai ya ce to abin da nake so, a aya ta 19 ya ce alqiha, qala alqiha, Allah ya ce jefar da sandan ƙasa.
Ya Musa, ya kai Musa, jefar da ita ƙasa. To Annabi Musa bai san umarni Allah ya mai, ya karɓi umarni, bai san me Allah yake nufi ba sai bayan da ya jefar da sandan. Mun gane ai ko? Qala Allahu alqiha ya Musa, Allah ya ce jefar da sandan nan ƙasa ya kai Musa. To umarni ne na Allah, in Allah ya bayar da umarni ba inda inda. Manzannin Allah, in Allah ya musu umarni ba sa inda inda. Duk abin da Allah ya musu umarni sai sun aikata, ba sa tambaya me yasa zan jefar. Mun gane ko? Kaga bai tambaya bai ce me yasa zan jefar. Idan da akwai buƙatar tambayan to zai yi, in ma kuma akwai buƙatar a gaya mai dalili, Allah zai faɗi mai. Yanzu umarni ne aka mai cewa jefar da sanda, to abin da ake so ko ya aiwatar da umarnin. Na'am.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Nan take Annabi Musa ya jefar da sanda, sai ko aiki ya soma. Falqa, ya jefar da sanda, aya ta 20. Yana jefar da ita, fa idza hiya hayyatun, sai ga ita zama macijiya. Ba wai macijin zuwa wurin yayi ba, a'a, wannan sandan ne ta zama macijiya. Tas'a, kuma ta zama macijiya ba ta roba ba, a'a, macijiya mai rai, tana wato yawo, tana yunƙuri kamar yadda macizai ke yi a ƙasa. Sai gashi kirikiri ya gani. Ai falqa Musa, Annabi Musa ya jefar da wannan sandan, fanqalabat haytan, sai ta juye ta zama macijiya. Waye zai iya yin wannan? Babu mai iya yin wannan sai Allah. In gane ai ko? Tamshi bi sur'atin wa khiffa, tana tafiya cikin sauri kuma tana tafiya sannu sannu. Dama haka maciji yake, wani zubin kaga yana tafiya sadab sadab, wani zubin kuma kaga yana tafiya cikin sauri. Haka maciji yake. To haka macijiyar ta yi, ko in ce haka wannan sandar ta yi. Allah ya ce to gashi wannan kenan za ta yi serving different purposes kenan. Za in ka jefar da ita a ƙasa da niyyar kana son ta zama cijiya, za ta zama cijiya. Idan kana son ka riƙe ta zama sanda ka dinga kakkaɓo ganye da sauran buƙatu, to riƙe ta, kakka ji tsoro. Abinda Allah ya mai kenan kai tsaye. Mun fahimta ai ko? To kawai nan da nan ta juye ta zama macijiya, tana tafiya cikin sauri kuma tana tafiya cikin jinkiri. Na'am.
قال خذها ولا تخف.
To sai Allah ya nuna mai yadda za a yi amfani da ita. Allah ya ce ga maganin nan.
سنعيدها سيرتها الأولى.
Qala, Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa, khudha, riƙe macijiyar nan, kakka ji tsoro. Mun fahimta ai ko? Riƙe ta, ba kuma na irin riko na dabara ba, a'a, kawai je kai tsaye, kawai ka tafi kai tsaye. Kun san ba a kama maciji kai tsaye ko ga masu kama ba su kama kai tsaye, sai an ta mai dabara dabara da wayo irin na mutum. To ita wannan kai tsaye kawai aka ce kawai kai cafka, kuma kai kaɗai za ka iya yin haka. Amma duk wanda ba kai ba ya ce zai ƙaryata ka ya zo, wannan macijiyar za ta yi maganin shi. In duk za a tara duniya, Allah ya ce wannan macijiyar duk ta fi ƙarfinsu. Amma kai yanzu kai tsaye danƙe ta kawai, danka, ba wani matsala. Khudha, kamata, wala takhaf, kakka ji tsoro. Mun gane ai ko? Kakka ji tsoro, kamata. Sanu'idu asirata al'ula, za mu mayar da ita tarihinta na farko, za mu mayar da ita sandan nan da take hannunka. Sanda ce, amma in ka jefa ta ƙasa za ta koma maciji mai rai, ba macijin ƙarya na roba ba ko na tsumma wanda masu sihiri suke yi ko na rufa ido. Kai naka mu'ujiza ce, domin za ka tarar da za su zo da nasu wanda sai ka tsorata. To amma ga taka wacce ta zo daga gare ni, mu'jiza sunanta. Duk kuma duk in an haɗu ba mu mai iya zuwa da ita, ni kaɗai ne zan iya zuwa da ita da na baka. Mu'jiza ce daga gare ni ne, saboda ka riƙe ta. Gane ai ko? Qala Allahu li Musa alaihi salam, Allah ya ce ma Annabi Musa, khudhil asa, riƙe wannan sandan nan, wala takhaf, kakka ji tsoro, minan qilabiha hayya, dan ta juye ta zama macijiya. A'a, riƙe sanda ce. Sanu'iduha, za mu mayar da ita sanda, idza akhadtaha, idan ka riƙe. Sanu'iduha ila halati al-ula, za mu mayar da ita halinta na farko sanda, idza akhadtaha, idan ka riƙe ta.
Amma kai kaɗai kake da wannan daman, wannan ka bai isa ba, bai isa tana motsi a ƙasa ya kai mata cafka ba, amma kai duk sanda kake so ka kai cafka kawai. Mun fahimta ai ko? Kuma duk inda za ka tana nan tare da kai kamar bindiga, kamar yadda soja yake duk inda, ko kamar yadda Bafulatani yake, irin yadda yake Bafulatani makiyayi, duk inda zai tafi, in wanka zai shiga, in ba haya zai shiga, in ɗakin matar shi zai shiga, yana nan tare da ita. To ta zamanto tana tare da kai ita wannan sanda. Za kuma mu mai da ita zuwa ga tarihinta na farko. Na? Eh? Eh, shi ne. Ƙwarai kuwa. To na'am, sai aya ta 22.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
To Allah madaukakin sarki ya ce to shine mai baiwa, yanzu ga baiwa na ma mu'jiza ta farko, to fara ƙirga ta farko kenan, ga ta biyu nan. Wadmum yadaka, abin da nake so da kai, wato ka cusa hannunka ila jana'ika, zuwa ga fiffikenka, ma'ana zuwa ga hammatarka. Ka ɗauki hannunka na dama ka sa a hammatanka na hagu, takhruj bayda, idan kai haka hannun zai fito fari tas, min ghairi su'in, kuma farin da zai ba tare da fari na ciwo ba, kaman wato irin fari na kurturta, a'a ba ciwo ba ne ba. Wannan ayatan ukhra, wata aya ce ta biyu, ƙirga ita ma ga wata nan an ƙara maka. Ai wadmum yadaka, ma'ana ka sa hannunka ila jambika, zuwa ga kuibinka, takhruj bayda'a, hannun zai fito fari fat, min ghairi barashin, ba tare da kuturta ba, fari ne zai yi haske na kashe ido. Kai haka alamatan saniyatan laka, alama ce ta biyu gare ka wacce Allah maɗaukakin sarki ya yi maka a matsayin mu'ujiza, wanda muke so za ka kashe idan kafirai da su. Idan ya sa hannu ya haka sai a gan shi tar ya kashe makafiri ido. Mun fahimta ai ko? Ya ce to yi wannan. Kaga ita wannan sanda ma da aka zo, da ya zo inda ruwa yake ba wurin wucewa, Allah ya ce wannan sandan ka bigi wannan ruwan, yana buga sai ga hanya ta buɗe busasshiya da kwalta, sai tafiya kawai, hanya ta samu. Sannan ya zo ga dutse ana son za a sha ruwa, ba ruwa, Allah ya ce daga sandan nan bigi wannan dutsen, yana buga sai ga idan ruwa har 12 ya bayyana, daidai da adadin ƙabilun Banu Isra'ila. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki mai makami da ya bashi mu'jiza daga gare shi, wacce take ba za a iya yin karo da ita ba. Duk wanda ya karo da ita ya gama yawo. Mun fahimta ai ko? To na'am, sai ci gaba.
لنريك من آياتنا الكبرى.
To Allah Maɗaukakin sarki ce ya kai Musa, mun nuna maka wa'annan alamomi guda biyu domin kuma mu nuna maka aya mafi girma wanda suke yin nuni akan cewa mu masu iko ne, wanda zai yi nuni akan ikon Allah. Ai linuriyaka, da na baka wannan sanda kuma na baka wannan wato cewa ka sa hannunka a ƙarƙashin hamatarka haske zai fito ba tare da cutarwa ba. Na yi haka ne linuriyaka, domin mu nuna maka min ayatin al-kubra, daga cikin ayoyinmu manya-manya. Ai arainaka hataini alamataini, yanzu a nan wurin na nuna maka wa'annan alamomi guda biyu. Linuriyaka ya Musa, dan mu nuna maka ya kai Musa, min ayatin al'uzma, daga cikin ayoyinmu mafi girma, addalla, wanda suke nuni ala qudratina, akan cewa Allah mai iko ne akan komai, babu togaciya, wa ala annaka rasulun min indillah, wanda kuma zai yi nuni akan cewa to kai manzan Allah ne daga gare ni, ni na aiko ka. Na'am.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
To yanzu da wayannan ayoyin tafi wurin Fir'auna, domin ba za a tafi wurin shi zikau haka ba sai da fawa, sai kayan shiri tukuna. To ga shirin da za a yi, wannan mu'ujiza da kuma karisma da Allah ya ma Annabi Musa, ya ce to tunkari wannan azzalimin da ba a taɓa yin irin shi a duniya ba, ka tunkare shi, ka je ka iske shi. Idhhab, tafi, Ila fir'auna, zuwa wurin fir'auna. Allah da kanshi ce innahu tagha, lalle fir'aunan yana ɗagawa da jiji da kai da isa saboda mulki da Allah ya bashi, kuma mulkin da ya daɗe ya kafa turakun mulki, bai ma tunanin cewa za a iya juya shi, ya riga ya gama komai. To ka je ka iske shi, ba a isa da a yi mishi magana ba, ko a ce mai ga wata magana ko ga abin da ya kamata a yi, to amma ka tafi da ikonmu da yardanmu ka iske shi. Ai Siriya Musa, ka tafi ya kai Musa, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, fa innahu tajawaza al-hadd fil kufri, domin shi ya wuce iyaka wajen kafircin da yake yi, wa tamarrudi, kuma ya wuce iyaka wajen tsaurin kai, alallahi, ga Allah. Allah yake fito na fito da shi da ɗagawa da tsaurin kai. To amma je ka same shi dan a yanke mai hanzari. Na'am.
قال رب اشرح لي صدري.
To shi ma Annabi Musa sai yake neman taimakon Allah akan wannan tafiyar da zai yi ne je wannan wa'azi. Qala, Annabi Musa ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, babu abin da nake iyawa sai da taimakonka. To abin da nake roƙo da kai min, ya rabbal alamin, ishrah li sadri, ka faɗaɗa min ƙirjina ta inda zan iya ɗaukan cutarwa, dan zan fuskanci cutarwa, amma kada ka sa ni in zama mai ƙuntataccen ƙirji. Domin kaga bai yi daidai ba mutumin da yake kira zuwa ga Allah a gan shi kuma yana zagi, yana faɗa, yana surutai, ko yana neman kai duka. A kaga bai cika ba. Dole ne ya zamanto cewa mai natsuwa ne shi. Idan an yi abu ya kau da kai, ya iya juriya, ya iya haƙuri. To shi yasa ya ce, ya Allah, ina neman ka yi min taimako, ka yalwata min wato ƙirjina, in zamanto mai iya ɗaukan cutar wanda za a min. Domin mutum ne mai ɗagawa, mutum ne mai jiji da kai, zai ƙaryata ni, zai yi min mutunci, zai ci mutunci na, zai yi min fajirci. To ina roƙonka da ka yalwata min ƙirjina. Ai abin da yake cewa, qala Musa alaihi salam, rabbi wasi' li sadri, ya Allah ka faɗaɗa, ka yalwata min ƙirjina, li atahammala al-adha, dan in iya ɗaukan cutar wanda za a mun. Na'am.
ويسر لي أمري.
Sannan wa yassir li amri, wa yassir li amri, kuma ya Allah ina roƙonka al'amarin nan nawa ka kawo min shi da sauƙi. Wannan kira da zan yi zuwa ga hanyar ka, ka kawo min ita da sauƙi. Ma'ana wa sahil li amri, ka kawo min sauƙi cikin al'amarin nan nawa ya rabbal alamin, domin al'amari ne mai wahala, to ka kawo min shi cikin sauƙi. Na'am.
واحلل عقدة من لساني.
Sannan kuma yake cewa bayan nan kuma, ya Allah wahalul, ka warware uqdatan, duk wani kulli, min lisani, na harshe na, domin shi Annabi Musa alaihi salam ya kasance ya taɓa wato sa garwashin wuta a bakin shi a nan gidan Fir'auna, ta inda Fir'auna yake wani zato na cewa kai, yaron nan ko ba shine wanda zai zama ajali na ba, ya kamata a ɗau mataki a kan shi. To sai yake nema ya ga cewa to bari mu gani, yaro ne ƙarami ko mai hazaƙa ne, wani special yaro ne wanda zai zamanto matsala a gare ni a nan gaba. Sai ya bayani gare shi cewa normal yaro ne kamar sauran yara. To shine sai ya kai ga cewa ya ɗauki wannan wutan ya sa a baki, to sai yake samar da wato tsamin baki a gare shi saboda wannan lahanin da ya mishi. To shine yake roƙon Allah Maɗaukakin sarki duk abin da ke tare da shi, ma'ana wa aqdirni, ka bani iko, alal nutuqi, akan yin furuci, bil fasihi min al kalam, da magana wacce take mai fasaha. Ya Allah ka bani azanci na iya yin magana idan na tafi. Kun gane ko? Shi yasa ma Fir'auna yake cewa, am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. To ku yanzu mutane, da ni da Annabi Musa wa ya fi zama alheri? Wal iyazu billahi, ya ce wannan wulakantacce wanda ma baya iya yin, wato wanda ma in yana magana da kyar magana take fita. To saboda dan wannan shine yake roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi wato azanci na maganar da zai zo da ita don yin kira, kuma Allah madaukakin sarki ya karɓa mishi.
Mun fahimta ai ko? Shine wa aqdirni, ka bani iko, ala nutqi bil fasih min al kalam, akan yin zance wanda yake ya ƙunshi fasaha. Na'am.
يفقهوا قولي.
Wato ta haka ne yafqahu qawli, dan su fahimci zancen da zan tafi musu da shi. Ay liyafhamu kalami idza ballaghtuhum risalatak, dan su fahimci zance na idan na isan musu da saƙon nan da ka aika ni da shi. Na'am.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Kuma ya Allah, ina so ba ni kaɗai zaka banni ba kamar sauran manzannin da ka aika a baya. Ni ina roƙonka da ka sanya mun wani waziri, ma'ana ka sanya mun mataimaki, amma mataimakin nan min ahli, daga cikin wato jini na nake so a samu haka, ma'ana daga cikin ƴan uwana za a yi min mataimaki. Ya Allah, ka zaɓa. Mun gane ko? Shine ai waj'al li mu'inan min ahli yu'inuni fi umuri, ka sanya min mataimaki daga cikin iyali na, ma'ana daga cikin ƴan uwana, wanda yake yu'inuni, zai taimake ni, fi amri, cikin al'amari na. Sannan ga wanda yake ya Allah maɗaukakin sarki kayi mai tsarkin zuciya, wanda yake na gamsu da shi, shine yake cewa
هارون أخي.
Wato shine Harun akhi, dan uwana. Ai Harun ibn Imran akhi, ma'ana Harun dan Imran, dan uwana da muke uba ɗaya da shi, uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Ya Allah, ina roƙonka da ka sa ya zame mataimaki a gare ni. Abin da yake cewa kenan. Na'am.
أشدد به أزري.
Ushdud bihi azri. Ya Allah, shi wannan ɗin kuma, shi Harun, ka ƙarfafa wato bayana da shi wannan ɗan uwan nawa. Ai qawwi bihi zahari, ka ƙarfafa bayana ya zamanto mai ƙarfafa na kan da abun da na tafi gaba, mataimaki na sosai akan yanda in duk kowa zai juya mun baya, shi yana tare da ni. Na'am.
وأشركه في أمري.
Kuma ya Allah, ina roƙonka abun kada ya tsaya a nan, wa ashriku, ka sa shi ya zame abokin tarayya, fi amri, cikin al'amari ma na ma'ana ya Allah, ka ba shi annabta, ka sa shi ma ya zame annabi kamar yadda ka zaɓe ni annabinka ya rabbul alamin. Shine wa ashrikhu fi amri. Mun gane ai ko? Ai waj'alhu sharikan li fi risala, ka sanya shi ya zamanto abokin tarayya na wajen isa da manzanci. Mun fahimta ai ko? Wannan shine abin da Allah ya roƙa a wurin Allah madaukakin sarki.
كي نسبحك كثيرا.
Yace domin dalili, kai nusabbihaka kathira, dan mu tsarkake ka tsarkakewa mai yawa kamar yadda ka cancanta ya rabbal alamin. Ai likai nusabbihaka tasbihan kathiran, dan mu tsarkake ka tsarkakewa mai yawa kamar yadda ka cancanta ya rabbal alamin.
ونذكرك كثيرا.
Wa nadhkuraka kathira, dan kuma mu dinga ambatanka ambato mai yawa. Ai wa nadhkuraka dhikran kathira, dan mu dinga ambatanka ambato mai yawa.
إنك كنت بنا بصيرا.
Sai ka dinga kula da gunnan nan fa.
Na'am.
Ko ya ce innaka kunta bina basira, kuma lalle ya rabbal alamin, kai ka kasance mai gani ne a gare mu akan duk inda muke, kana nan tare da mu. Ma'ana kenan duk abin da muke yi muna yi a ƙarƙashin idanka, muna yi a ganin idanka. Ai innaka kunta bina basiran, kai mai ganin mu ne. La yakhfa alayka shay'un min amrina, babu wani al'amarin mu da muke yi a bayyane ko a ɓoye wanda yake ɓoyuwa a gare ka ya rabbal alamin.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
To nan take kaga za a iya yin roƙo nan take Allah ya amsa. To wannan yana daga cikin roƙon da Annabi Musa ya yi, nan take Allah ya amsa mishi. Kaga nan take wannan Allah ya amsa. Qala, sai Allah ya ce qad utita su'laka ya Musa, ya kai Annabi Musa, buƙatan nan taka, abinda ka nema an baka, an yi maka wannan. To Allah ne ke da iko duk abin da ka gani, babu abin da ke wa Allah girma na laifi ko na buƙata, na abin da zai ba da ko na abin da zai yaye, babu abin da ke ma Allah girma. Amma Allah maɗaukakin sarki sai ya so yake yin abu, kuma ba a ce mishi dan me, ba a sa shi ya yi dole. Saboda haka Allah maishi ne, kai dai kai addu'a. Mun fahimta ai ko?
Kuma in kai addu'a Allah zai karɓa. Manzanni ma sun yi. Kalli Annabi Ibrahim, sai Allah bai bashi ɗa ba sai can da nisa, sannan Allah ya bashi, kuma ya daɗe yana roƙo. Kalli Annabi Zakariya, Allah sai bai bashi ɗa ba har sai da ya ga lokacin da aka samu Maryam da abin da yake tattare da ita na baiwa, shi ma nan ya zo yake roƙon Allah, sannan Allah ya amsa ya bashi, wanda ya daɗe yana roƙo. Saboda haka jinkiri da zaka gani ba wai Allah bai ji ka ba ne ba, Allah ya ji ka. Ta yiwu in ya so ya baka a nan, ko ya tanadar maka a can, ko kuma ya tare maka wata masifa da za ta iya samun ka kai baka sani ba. To shi yasa ka zama mai yawan yin addu'a. Yace qala qad utita su'laka ya Musa, ma'ana qala Allah, Allah ya ce qad a'tainaka ma talabta ya Musa, abin nan da ka nema ya kai Annabi Musa mun baka. Duk wayannan abubuwan da ka zana ka nema mun baka. Na'am.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
To sai Allah madaukakin sarki ya ce to kuma ba ma a nan abin ya tsaya ba, wala qad mananna, kuma haƙiƙa mun yi maka ni'ima ko mun yi baiwa alaika a gare ka, marratan ukhra, wani kuma lokacin na daban bacin ma wannan. To wannan ce aya ta 37, kuma akan ta ne za mu tsaya. Ai wala qad an'amna alayka marratan ukhra, mun yi wata ni'ima a gare ka bacin wannan ma ni'imar da aka yi. To yanzu idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa ranar Juma'an Allah ya yarda, za mu soma da fa'idojin ayoyi guda huɗu kafin mu ci gaba. Muna fatan abin da muka faɗe shi a wannan zaman Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.